Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Wasu Mazan, kashi na 8. Galala yake kallonta. Lallai wayan yarinyar nan ya wuce duk inda yake tunani. Yanzu ya zai ce ma Affan? Kamar ta san abin da ke ransa, ta ce, "Ka koma ka faɗa masa, in yana so zai bi umarnina. Kai dai ɗan aike ne kawai." Ta juya da takaddun ta koma wajen mama ta zauna, tana dudduba su ɗaya bayan ɗaya kamun ta miƙe ta fita, ta buɗe motarta ta adana su, ta dawo tana kiran wayar Abdul. Jin kwana 2 ko leko su bai yi ba. Bayan ya ɗauka ta ce, "Ya shiru, fatan dai kana lafiya?" Cikin raunatacciyar muryarsa mai rawa ya ce, "Siyama, zazzaɓi nake. Ya jikin mama? Da fatan sun mata aikin?" "A'a, an dai kusa, kuma ta ji sauƙi, amma sun ma sauran mutane tara, saura ita. Sannu, zan shigo na duba ka." A zabure ce, "Don Allah da manzansa Siyama, kar ki zo, kin ji? Don Allah kan wata. Bana so su mama san bani da lafiya, don yanzu haka ina shago, na ce musu aiki ya riƙe ni, kin san iyaye." Cikin tausayi ta ce, "To shikenan, in na samu fitowa zan biyo ta shagon na ganka. Kash Siyama, ni fa duka bana so ki fito, kin ji? Bara na faɗa miki gaskiya, ina gida, bana so dai ki fito. Kin ga ya kamata duk wannan yaudaran mazan ki bari saboda mu samu abin da muke so." Murmushi dai ta ce, "Ya Abdul kenan, to Allah ya baka lafiya." Ta kashe wayar ta yi shiru, ita kaɗai ta san abin da take tunani. Irfan kuwa wajen Affan ya koma ya faɗa mai duk abin da ta ce. Sosai ya jinjina da mugun wayanta, ya yi murmushi ya ce, "Ba ta wata rana za ta yi bayani." Komawa ya faɗa mata ya amince har da date ɗin da za su yi ma mama aiki. Ta ce, "Okay." Irfan ya ce, "Wai ke baki ko godiya?" Hannu ta rufe ta ce, "Na yi godiya akan me? Ba fa kyauta ku kai min ba, tambaya ku kai na siyar muku. Yanzu ai ba a aikin banza, ba zan ɓata lokaci na wajen gode muku ba. Da dai ba ku buƙaci komai ba kuka yi min dan Allah, da kaga godiya wacce da kanka zaka ce na daina. Don haka kar ka ji komai. Wayancan da kuka musu kyauta ba tare da kutse a cikin farin cikinsu ba, ga su nan da ahalinsu suna ta zuwa suna gode muku ba. Ni kan fa kyauta za ku yi min, ba sai da na baku wuka ba kamun ku bar nama." Shiru yayi dan tabbas ta fi su gaskiya. A su kwane ce, "To ina za mu kai kuɗin aurenki?" "Gidanmu yana nan ƙofar Marusa. Da ka je ka ce a kai ka lungun munafakai. In ka shiga zaka ga akwai kuma wani dogon lungun. In ka je shi gida na biyar, ƙofarsa ta buhu ce, nan ne gidanmu." Ido ya gwalo ya ce, "Kin san familin su AA kuwa da kike min wannan shegen kwatancen? Waye munafikin a lungun? Sannan bakin ce a baki gida ba, an baki, to kuma ba sai ku koma can ba ai komai a mutunce?" Cikin fusata da ta zama jininta ta ce, "A san mutum a san asalinsa. Ba haya nake ba, ba aro ba, ba bani akai ba, gidan mahaifina ne. Idan zaka je ka je, idan baka zuwa ka bar abin ya rushe min. Sai dai na san ko shugaban kasa ya zo yana sona, can zan kai sa, ko da na mallaki gida 100, domin bani da kamar mahaifiyata. Kana bani da uba, ya riga da ya rasu, ban san kowa ba sai mamana. In zaka nemi aure na, ka san yadda zaka yi." Ta karasa ta yi wucewarta. La haula wala quwwata, ya ce baki a buɗe yana faɗin, "Wannan wace iriyar iya ce? Shin iya ce ma ko shegiya ce?" Baya baya ta fara dawowa har inda yake ta ce, "Duk inda ka fi nutsuwa ka sa ni, walau mai uba ko shegiya, duka zan amsa." Ta yi gaba. Ta kara firgita shi don shi kam ya san a zuciya yi magana. Anya ba aljana ba ce? Amma dai zai bi kwatancen da ta bashi. Da yamma bayan sun tashi aikin ya nufi unguwar da ta kwatanta mai. Bakin hanya yayi bakin ɗin motar ya fara tafiya yana ta kalle kalle da toshe hanci. Wasu yara ya tambaya ko sun san gidan su Siyama, wata fara kyakkyawa haka, mamanta babu lafiya. Da ya ce haka sai yara suka yanka da gudu suna faɗin shi ma maye ne. Haka yayi ta fama har abin ya fara bashi tsoro. Kamar ya juya, ya dai daure ya ci gaba da tafiya. Kamar an ce ya juyo, ya ga Abdul bisa dakalin ƙofar gidansu. Ya buga uban tagumi. In ba idan ke mai gizo ba, kamar hawaye ya ga yana yi.
Inda yake karasa ya kama hannunsa ya ce, "Ya ne abokina? Ya da tagumi haka? Haba yaro. Yaro da kai zaka sanya kanka a cikin damuwa? Kar fa ka damu da rataye kada fa ka damu, ba rasa ta kai ba. Za mu baka abinka, wannan alkawari na ne." Kallon shi Abdul yayi yana sauke ajiyar zuciya da share hawayensa ya ce, "Lafiya dai ko? Ina Siyama, ina mama, da sauƙi jikin nata ko?" "Eh," ya ce tare da kalle kalle. Ya ce, "Ta bani address ɗin gidansu amma ni ban gani ba." Abdul ya miƙe tsaye ya ce, "Mu je." Tafiya suka fara suka sha lungun farko kamar yadda ta ce lungun munafukai. Shi a wajensa ma ya wuce nan, sai dai ka kira shi da lungun algungumai don kwatar wajen tafi lungun girma. Gidansu Siyama Abdul ya tura ya shiga, Irfan na biye da shi, baki sake ce, "To ga muhallin su doctor." Kai ya jinjina ya ce, "Anya familin Afan za su yarda kuwa a ce nan Afan ke neman aure?" "Allah shi ne masani," cewar Abdul. Baki Irfan ya taɓe ya ce, "To yanzu wajen wa za mu je? Kana ina ƴan uwanta suka samu, ina ƴan uwanta suke da za mu ɗebi jinin da za a kara ma mahaifiyarta in za mu yi mata aiki?" Abdul ya ce, "Ba su da kowa, ni ne komai nasu, ku ɗibi nawa." Ka faɗa ya ɗaga suka tafi tare da Abdul ya ce, "Bari in zo." Ya shiga gidansu ya faɗa ma mahaifiyar shi zai je shago ya dawo. Ta ce to. Da sauri suka fito suka yi asibiti, sai dai duk yanda aka so a ɗebi jinin Abdul abin ya gagara, don san ba za a iya ba saboda bai da lafiya. Hankalin Abdul a tashe ya ce, "Dokta." Kai ya girgiza ya ce, "A'a, dama ka san kana da wannan ciwon ne?" Dam dam gaban Abdul ya buga lokaci ɗaya ya rantsa idanunsa, hawaye suka shiga mai sintiri kamar an buɗe famfo ya ce, "Doctor, don Allah ka rufa min asiri ga Siyama. Kana ina so mai sirri da kai da ba kowa nake buƙatar ya sani ba, don Allah." Jiki a sanye Irfan ya ce, "Insha Allahu na maka alkawari, daga ni sai kai." Ido Abdul ya rantse ya ce, "Ina so na zama waliyin Siyama, sannan maganar da za mu yi da kai sai bayan an ɗaura auren ta kamun ta dawo hannuna." Kai Irfan ya jinjina cikin gamsuwa ya ce, "Ba matsala insha Allah, Allah ya baka lafiya da mu baki ɗaya." Tashi ya suka fita don zuwa siyo wanda ya dace da mama. Kana suka je suka ɗibi jikin na jikin mama Siyama, sai ya sha baki take ta ga Abdul, abin har mamaki yake ba Irfan, yanda ba ta taɓa bari ya ga koda hakorinta ma, amma ita ce yau har da kyalkyale dariya da suke magana da Abdul. Ikon Allah. Afan ya je ya sama ya mai magana akan yadda suka yi da Siyama. Ya yi shiru ya ce, "Shikenan, ba matsala, zan je na fara faɗa masu Ummi, ka san ita ce matsalar komai." To, ya ce ya tashi shi ma ya tattara ya yi gida zuciyarsa fes. Afan sai da suka gama isha ya dawo falon da rabon da ya zauna har ya manta ya yi shiru. Baki ɗayansu suna nan har da Sadiq da Faruk. Ummi ce da ke ta bin shi da ido ta ce, "Afanu, ya dai? Ko ba ku fahimci junan ba?" "Iye bokan Turai, ka ji iskanci, wai ba su ma fahimci juna ba, sai ka ce jijiyar ruwa da ta jini. To yanzu kun fahimta koko daɗo ne kai baka gane komai?" "Ummi, ina son yarinyar nan, tana sona, amma wallahi talakawa ne su fitik. Ni ko na fi ji, shi yasa nake cikin damuwa, amma in kun ce na bar shi zan bar su." Ummi ta tafa hannu ta ce, "Gaskiya Afanu baka da mutunci, baka da tausayi. Yanzu dan tana talaka sai ka guje ta? Ai dama haka ake so, mai ƙarfi ya taimaki na kasa da shi domin Allah. In ce dai tana da asali ba shi kenan ba?" Ya ce, "Eh Ummi, amma danginta ban san inda suke ba, ban san me yasa da na mata maganar su ba sai ta rinka keta kuka, abin sai ya kashe min zuciya. Yanzu haka cewa ta yi da a yi maganar su kwara a bar maganar auren." Ya karasa yana kifta ido don shi ma ya san daidai gwalgwado ya keto karya. Ummi ta ce, "Kaji ikon Allah, to ai kila wani abu suka yi mata ko kora su suka yi, shi yasa mu dai kam muna so duk wadda za ta taimake ni ta riƙe min katon goro kamar ka, ai abin a jinjina mata ne. Kar ta damu, mahaifinka ya tsaya mata, kai kuma sai a samu kawunka Salman sai ya tsaya ma, in ce dai shikenan. Uwarka kuma sai ta jawo ta jiki ta rinka gyara ta, ga takwararta nan kuma ta zame mata yar uwa, ga takwarata nan kuma sai ta zame mata yar uwa, kannanka kuma su zame mata yayye, ba shikenan ba?" Murmushi yayi ce, "Shikenan, nagode." Nan ya ba su address ɗin gidansu ya ce, "Amma ba sa nan yanzu haka, mamanta ba lafiya, sai an mata aiki kana za su koma." "Ba damuwa," cewar Ummi. Nan suka tashi kowa zuciyarsa da abin da yake tunani. Mummy dai sam ta ki gamsuwa da kalaman Affan.
Amma ta bar ma cikinta. Washe gari Irfan ya zo gidansa Affan, suka sake magana da Affan sosai ta yanda ake so hidima ta kasance da abin da za su yi na event. Ya ce babu abin da zai yi, a ɗaura kawai a kai ta auren kwana ɗayan kacal. Irfan ba dan ya so ba ya mai sallama ya tafi. Suka fara shirye-shiryen ima mama aiki. Ƙarfe 2 aka shiga da ita. Tunda suka shiga Siyama ke ta zirga-zirga, ta kasa zaune ta kasa tsaye, idan ta sun rine sun yi jawur. Sai misalin ƙarfe 5 saura ta ji an turo gadon da mama take an fito. Ba wanda ta ce ma komai illa fuskar ta Irfan da ta zuba ma ido ganin yadda yake ta share gumi. Kallon ta ya ce, "Cingom an gama, insha Allah za ta tashi lafiya, kin ji? Shikenan, maraba lafiya ko?" Bata ce komai ba illa bayan su da ta bi har zuwa wani special room da aka canza ma maman mai kyau sosai, kuma su kaɗai ne a ciki, ba kamar wancan dogon ɗakin da suka bari ba. Bayan su Irfan sun ɗauki mama sun maida ta akan gado, ya gyara mata ledar ruwan da ke hannunta, ya ce da ta tashi ki kira doctor ko bana nan. Kai ya gyaɗa ko bana nan. Ta ce kai ya kamata ka duba ta, kar kai gaggawar tafiya, ka bari sai ta tashi tukun. Baki sake ya ce, Yanzu ba na gama da ku ba? Haba ke ko mana, ina fa da iyali tukunna dai." Ta ce tana samun wuri ta zauna. Harara ya zuba mata tare da sake danna mama allurar bacci a drip, kana ya fita. Kai tsaye ofis ɗin Affan ya shiga, inda ya iske shi yana gyara takardunsa, da alama tashi zai yi. Ido kawai Affan ɗin ya zuba mai ba tare da ya ce komai ba. Irfan ɗin ne ya kalle ya ce, "Komai ya yi daidai, insha Allah mun gama da wannan wajen." Kai ya jinjina ya ce, "Masha Allah, ka ba ma sauran sallama gobe da safe, Allah ya ba su lafiya." Amin, ya ce daidai sadda wayar Affan ta shiga ringing. Ganin Ummi ce yasa ya ɗaga, ya ce, "Tsohuwa, ya akai?" Ta ce, "Yauwa, ga munan zuwa, za mu duba mamar matarka tunda an zama ɗaya." Ido ya zaro tare da kallon Irfan, bakinsa na rawa. Irfan ya mai magana a kunne, hakan ya sa ya gyara murya ya ce, "Kina ji na?" Ta ce, "Har gani ma ina yi ras." Ya ce, "Yauwa, kin ga yanzu su Irfan suka fito da ita daga ɗakin tiyata, so ki bar ta ta huta, gobe sai ku zo." Ta ce, "Eh to, kai ma ka ce wani abu. Shikenan, yanzu zan turo Ladidi ta zauna da ita, ita kuma matar taka sai ta ɗan huta. Ka san in za ka yi aure ana so ka ɗan rinka samun sukuni don ku samu gamsuwa ko duka ko?" Ya ce ya kashe wayar ya fara zariya a ofis ɗin. Ya ce, "Kai, ni fa na gaji Irfan, na gaji fa akan mutanen nan, na zama kazibin ƙarfi da yaji, kullum cikin karya nake, ni kaina kunyar kaina nake ji wallahi." Irfan ya ce, "Me a ciki? Zan je na samu yarinyar mu yi magana da ita yanzu." Afan bai ce komai bai fita har ɗakin da suke. Yana zuwa ya ƙwanƙwasa tare da tura kyauran. Ido ya rimshe tare da janye su da sauri, ganin Siyama daga ita sai wasu haɗaɗɗun ƙananan kaya, ga tulin sumarta a waje, da alama alwala ta yau. Harara ta banka mai tana maido da hijab ɗinta, ta ce, "Lafiya daga aike kuma sai faɗo ma mutum ɗaki ba neman izini?" Afuwan, ya ce tare da faɗin, "Na zo ne na faɗa miki iyayen AA za su zo gobe su duba mama, kana za su turo babban macen da za ta kula da mama yau. Don Allah Siyama, duk yadda za a yi kar ki ba da wata fuska da asirinmu zai tono, kin ji? Na barki lafiya." Har ya kai bakin ƙofa ya ji sautinta tana faɗin, "Kuɗin aikin nan 1 miliyan ne, in kun dire su yanzu za ku samu duk yadda kuke so." Tana gamawa ta kabbara sallar ta cikin nutsuwa. Ya ilahil alamina, wannan wace iriyar jinsi ce na haɗu da ita? Anya akwai tausayi da imani a kanta? Jibi hidima da nake mata kamar wata jini na, amma bata gode ba, ba godiya bare na gode, komai dai kuɗi kuɗi kuɗi. Ran shi ɓace ya buɗe bakin sa ya fita. A hanya suka haɗu da Affan, ya tare shi da rikitattun idonsa ba tare da ya ce komai ba. Rai ɓace Irfan ya ce, "Wannan yarinya yar iska ce tsinanniya, ni fa ta fara bani haushi wallahi, zan mata dukan tsiya. Ya sai gadara tana mace tana zuba mulki, wace ita? Kaga kan gadon da suke da har za ta zo tana buɗar hanci, ita ba kowa ba." Tsayuwa Affan ya gyara ba tare da ya ce komai ba, sai kwantaccen sajinsa da ya shiga shafawa. Duk abinka ba za ka gane yanayin da yake ciki ba. Irfan ya ɗaga kafaɗarsa ya ce, "Dan kawai ta yi komai kamar ba auren munafuka ba, saboda zuwan su Ummi gobe ta ce sai an bata 1 million. Shin sato kuɗin ake kome da bata ɗauke su da daraja ba? Jibi hidima da aka yi mata." Wani irin kallo Afan ke yarfa mai ba tare da ya ce komai ba, ya wuce ya yi tafiyansa. Irfan ma ransa ɓace ya juya ya bi bayansa. Ko ofis ɗin bai koma ba, ya shiga mota ya banka mata wuta. A 360 yake sharara gudu. Afan na bayansa Yana zuba dariya don ya san an kai abokin nasa makura, shi yasa yake neman mai da motarsa jirgi, sai tsalle take tana niyyar tashi sama tsabar masifar gudu da yake yi. Yana komawa gida yana yi wa mai transfer kuɗin, ya ce ya bata. Sosai ya sha mamaki, ya ce, "Shegin shegin bisa kai, ka gama bani wahala kamun kai abin da aka ce dole, kafin kai abin da aka ce lokaci ɗaya baka ce komai ba, sai da ka gama iskanci." Washe gari sammako ya buga ya iso asibiti. Zaune ya iske Siyama tana azukar, idanunta a lumshe, hawaye sai zuriya suke mata, san bata ji shigowarsa ba. Ya daɗe yana kallon kamilar fuskarta mai cike da baiwar kyau kamun ya sake sallama. Ya ce, "Siyama." Dan juyowa ta yi tana goge hawayenta da sauri. A karon farko ta ce, "Ina kwana?" Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe da ku a kashi na gaba don jin ci gaban labarin, kuma huta lafiya.